Sa mana mana.
Tsalle ɗaya mai matuƙar ƙayatarwa.
Gwaggo, dare ne ya mana wallahi, shine na kwana a gidan su ƙawata.
Ke yanzu mutunci ki ne ki dinga zuwa ɗakin saurayi?
To me a ciki? Gayyata ta yi.
Tsalle ɗaya.
Yau garin nan babu kwanciyar hankali, babu kuma zaman lafiya. Domin talla ya tashi yau ba shi da ko sisi.
Kai kai wa yarinyar nan Talatuwa ce.
Tsalle ɗaya. Shiri mai dogon zango da zai fara zuwa a tagwayen tashoshinmu ta YouTube channel ɗinmu kamar haka: Hali Dubu Hausa TV tare da Ramos Hausa TV.
Haba goggo, ya za na shiga wannan hayaki? Salon kawai na zo ina kauri.
Tsalle ɗaya. Don ganin kitimurmurar da ke cikin wannan shiri, sai ka kasance da mu a kowace Litinin. Kuma shiri za a fara shi ranar Litinin wanda ya daidai ga 19 ga watan 10 2020. Kar ka sake a baka labari.
Ana nuna miki layin da zaki bi kina tsallakan kunya?
Tsalle ɗaya ke jefa mutum rijiya, amma sai ya yi tsalle dubu bai fito ba.
Kada ki kuskura ki ce za ki mai da karuwa 'yar iska. Duk inda kayana yake, tun muna shaidar juna da ke, ki fito ki bani kaya.
Tsalle ɗaya.
Wato duk ƙanƙantar lemon tsami sai ka ji tsinkewar miyau.
Tsalle ɗaya. Kowace Litinin a tashar YouTube Hali Dubu Hausa TV tare da Ramos Hausa TV. Tsalle ɗaya. Tsalle ɗaya. Kar ka sake a baka labari.
Dan da kai maye ne ka kama mutum, wallahi sai ka cinye shi. Kai wani irin fitinannen mutum ne wai? Wai ni kaɗai ce mace a duniya ko kuma ni kaɗai ce autan mata? Ka je ka nemi wasu mana mata da yawa a duniya.
Ba ke bace autar mata, amma ke zuciyata take so.
Wallahi Umma, ina son ta. Ina son ta, ina ƙaunarta. Kuma har yanzu ta ƙi amincewa da ta ƙi bani dama. Ta ƙi yadda ma ta dinga tsayawa tana saurara na. Ta ce ita ba ta so na.
Dausayi Films Productions ke gabatar muku da sabo ƙayataccen fim mai dogon zango mai taken Makircin So. Makircin So, labarin da ya ƙunshi rikitacciyar soyayya, yaudara, cin amana, makirci a gefe guda gami da soyayyar gaskiya.
Na tabbata tun kafin zuciyata ta kare taki ma taki zuciya ta riga ta kare taki.
Idan ka ƙaryata harshe na, kuma hawayen da suke zuba akan idanuna su ma ƙarya ne, Dini.
Wai kai har yanzu baka haƙura da yarinyar nan ba ne? Tunda ta ce ba ta son ka, ka ƙyale ta mana.
Dini, me yasa kake son ka hukunta ni da kuskuren da na riga na yi shi a baya? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
In banda ta rena maka hankali, ya aka yanzu ta dawo ta ce tana son ka? Wato ta ji labari ka yi kuɗi shine ta lallaɓo ta dawo ta ce yanzu tana son ka.
Ba irin wahalar da ban sha ba a wurin neman soyayya. Ban samu ba, kika ki fara dama kwata-kwata.
Ta haɗa kai da ƙawayenta don kawar da ahalinsa duk a cikin shiri mai dogon zango na Makircin So. Don ganin yadda za ta kaya, ku kasance da Dausayi TV Channel a cikin shirin su na Makircin So, wanda zai dinga zuwar muku a duk ranar Laraba, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 2020, lokaci ƙarfe 8 na dare. 'Yan wasa: Zahraddeen Sani, Shu'aibu Lawan Kumurci, Fati Washa, Sadiya Adam, Asma'u Mina, Ummi El Abdul, Sadi Sabo, tare da gabatar muku da jarumi mai salon haskawa, Al'amin Triple. Ɗaukar nauyi, Dausayi TV Channel. Labari tsarawa, Shafi'u Daudagiwa. Shiryawa, Abban Dausayi. Ba da umarni, Ali Gumzak Sak.
Mahaifiyar Dini tana nema ta zama mana cikas akan dukiyar da muka kallafa buri a kanta.
Kawai magana ne akan ya za a yi a kawar da mahaifiyarsa da ƙannensa.
Ba ma da wata shawara da ta wuce wannan.
Makircin So.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba. Na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Mun samu sauƙi kam ta fannin Hajiya Kubran sosai. Kwana 3 tsakani da tafiyar su kaka zuwa nan sai ga Mama Talatu da saƙo. Wai daga wajen Hajiyar an maida mu bakin aikinmu. Ummarmu baiwar Allah sai jin daɗi take yi, tana kimtse-kimtsen komawa bakin aiki domin ita kanta Hajiyar ta shaida cewa mahaifiyar tawa ta iya girki ba kaɗan ba. Sam ba sa jin daɗin girkin kukun nan matsalar ma musamman ma Alhaji. Lokacin da ta shaida mishi maganar son a maida mu aikin, bai Musa mata ba, sai cewa ya yi hakan ya yi daidai.
Ni ko a cikin zuciyata sam ban ji daɗi ba, gani nake yi kamar za a daƙile mini maganar karatuna ne. Sai dai kuma a ranar ne sai ga kiran Bilal ɗin wai in miƙo mashi takarduna. Saboda ayyuka sun rancaɓe mishi ne shi ya sanya bai amsa ba. Sai da ya gama daidaita komai a ofis sannan. Tambaya ta ya shiga yi, ba mu da matsalar komai dai ko? Babu kam, na ba shi amsa gami da juyawa na nufi cikin sashin namu. Ko ba komai hankalina ya ɗan kwanta. Na ga alamar kamar Bilal ɗin ma zai tsaya mini kamar ya Al'amin ɗin. To ni ma dai dama abin da ya dame ni kenan. Ba na son dukkan wani abu da zai yi mini katanga da cikar nawa burin. Baya buƙatar tambayar abokin nashi komai akan lamarin karatun Suhan ɗin, domin ko ba komai ya san aminin nashi zai riƙe amana, ya yi mata dukkanin abin da ya dace. Hakan ce ta sanya bai kuma tambayar shi ba akan lamarin nata. Ko waya suka yi to fa zancen da ya shafi kasuwanci ne da ma'aikata, sai kuma abin da ya shafi gida. Tunda yanzu Bilal ɗin ne mai yin komai. Shi ma Alhajin hidimar shi ta sha kanshi da yawa sosai. Ga shi mai girma shugaban ƙasa ya ba shi ambassador a ƙasar ta Qatar. Saboda yadda ƙasar take da arzikin man fetur. Ya sanya yake ayyuka biyu, ga aikin da yake yi ga kuma hidimar mai da ya shiga ka'in da na'in. Nan fa likafa ta ci gaba, arziki ya linka na da. Tuni ya ce wa Hajiya Kubura ban wuri. Duk da ita ma ba zaune take ba, business ɗinta kawai take yi hankalinta kwance. Hankalin Al'amin ya ɗan kwanta tunda yau Bilal ya yi mishi maganar an samu admission ɗin Suhan ɗin. Tunda ya baro Najeriya ɗin yau tsawon wata 2 cikin na uku kenan. Bilal ɗin bai taɓa mishi maganar ta ba sai yau. Har ya fara tunanin anya ko yana yin alƙawarin da ya ɗauka. Sai dai ya san dole ne ya yi mishi uzuri tunda ya san irin tarin ayyukan da suke gaban shi. Wannan ce ma ta sa Bilal ɗin ya roƙi su iyayen yarinyar da zai aura ɗin akan a ƙara mishi wata 2. Ya gama settling ɗin duk wasu muhimman abubuwan da ke gaban shi. Lallai shi kanshi ya jinjina ma Al'amin ɗin ga irin ayyukan da yake fama da su. Kusan yana running kamfanoni kusan aƙalla bakwai a faɗin Najeriya, kuma yana da ma'aikata ba iyaka, wanda kullum fama yake da tarin jama'a matasa da kuma ƙorafe-ƙorafensu. Ya ji daɗin jin wannan kalaman, sai dai shi inda ya so ta sami ABU Zaria sai ga shi ba can Allah ya ci da ita ba. An sha daga da Umma a kan nisan da Suhan ɗin za ta yi da ita, kuma ba mai kula da ita sai Allah. Bilal ɗin ne ya taushe ta, ya ce ta bar wa Allah ɗin a tafau, ta ce ita in karatu ya wuce nan Abujan ba za ta yarda ba. Dole ta sa ya kira Alhaji Mustapha, sai da fa ya ce mata zai sa masu kula da ita ne ya sa ta yarda saboda ganin girman Alhajin. Amma shi Al'amin sam bai sa baki ba, ganin Alhajin nashi ya sanya. Kai shi fa tun da ya tafi bai ƙara ji daga gare su ba. Dama Suhan ɗin ba namba ɗin shi ta can ƙasar take da ita ba, balle ta kira ta samu. Ko a WhatsApp ɗin ma ta daina ganin ɗuriyar shi, sai ta bar ma kanta cewa ayyuka ne suka yi mishi yawa, in ba haka ba ai Al'amin ɗin na wajensu ne. Ta san hakan kurum ba zai ƙi sanya baki akan a shawo kan umman tata ba. Hafsat tuni sun wuce, da ƙyar na samu na je mata sau ɗaya tun bayan bikin. Ni ma yanzu abubuwa sun yi mini yawa, shirye-shiryen tafiya makarantata nake yi. Ba ni da matsalar komai sai dai kula da na yi da har yanzu ummata jikinta baya ba ta tafiyar tawa. Idan na lura da haka ni ma jikina kan yi sanyi. Albarka nake so ta sanya mini. Hakan ce ta sanya na zauna na nutsar da ita, na nusar da ita a hankali. To ta dai ɗan saurare ni kuma ta ɗan fahimce ni. Har ma addu'a ta yi min da fatan samun nasara akan abin da zan je nema ɗin. Kun san a koda yaushe addu'ar iyaye ita ce abin so ga 'ya'yan nasu. Ba addu'ar banza ba ko ka ga uwa tana ta ƙunduma ma yaronta ashar tana la'antar shi cikin zagi kuma tana so a ce ya girma ya yi albarka kuma ya ji ƙanta ya so ta. Ai da wuya ka ga uwar da take la'antar yaronta kuma ya girma ya yi albarka, saboda addu'ar uwa karɓaɓɓiya ce ba shamaki. A kulli yaumin sai Nihal ta zo gidan nan, ita ce ba ta tafiya sai dare. Kai in taƙaice muku, tun bayan bikin nata da kwana 2 ta fara sintiri a cikin gidan. Kuma Hajiya Kubura na kallon ta, ta kasa hana ta. A cewarta ai ba kurkuku ta kai yaran nata ba balle a ce ba za su fita ba. Saudat ɗin ce ma mai yin kwana 2 ba ta zo ba, amma in ta kama suka zo ɗin har kwana suke yi. Ba wadda ba ta da jarin kanta take juyawa, hasali ma yanzu Dukkansu suna aiki ne a wasu kamfanoni da aka buɗe, suna jagorantar shi, saboda ɗimbin ilimin da ke kansu. Da yake Allah ya yi ma yaran na Alhaji Mustapha ƙwaƙwalwa, Abi kuwa tuni ya koma ƙaro karatu can ƙasar ta Amerika, tare suke da Al'amin. Lokutan baya yakan bi ya Amin ɗin ofis yana taya shi ayyuka. Bikin Bilal ɗin ya matso, duk a gidan su ya Amin ɗin ake komai, saboda shi iyayen shi ba a nan ƙasar suke zaune ba su ma. Babu abin da ba a aiwatar ba na al'ada. Na yi mamaki da ya Amin ɗin bai zo ba. Ba shi har ina dab da tafiya makaranta. A cikin estate ɗin da Al'amin ya gina wanda ya sanya Bilal ɗin yin launching ɗinta kwanaki ba daɗewa ya ajiye matar tashi. Ummi ɗin yarinya ce mai hankali sosai da sosai ga fara'a da son mutane kamar mijin nata. Lokuta yakan roƙi Umman tawa akan ta bar ni in je gidan nashi wajen matar tashi. Da yake yanzu sun saba da Ummata sosai har ma da ni ɗin. Na ɗauke shi kamar yayana ne, komai idan ina da buƙata nakan tunkare shi kai tsaye ne. Ba don kar a ce na yi butulci ba sai in ce ya fi ya Amin ɗin daɗin mu'amala domin shi akwai sakin fuska da faram-faram. Ba kamar ya Amin ɗin ba da lokuta da dama magana ko murmushi ma sukan yi mishi wahala. Duk da ba wai ya fi Al'amin ɗin kirki ba ne da hangen nesa. Mun saba da Ummi matar Bilal ɗin domin idan ta zo kusan ma in ce sashinmu take yini. Saboda Hajiya Kubran yanzu ba ta cika zama ba. Sai mu yini muna fira har kitso nakan yi mata. Wani lokacin da yake na iya. Sai kusan maraice mijin nata kan zo ya ɗauke ta. Wani abu da na kula da shi shine yawan zuba min idanu da ya Bilal ɗin kan yi lokuta da dama. Matsalar ma idan ya tadda ni ba hijab. Gashi. Matsalar ma idan ya tadda ni babu hijab. Ga shi ni kuma ganin sabon da muka yi da shi ne ya sanya ni ba na ganin hakan a matsayin wani abu. Ashe ban sani ba kuskure nake yi. Da na kula da hakan ne sai na fara janye jikina ko in sanya hijab idan ya shigo ɗakin namu. Ko gidan shi na rage zuwa shi ma ban san dalili ba. Sai na ga ya rage kawo ummin tashi gidanmu. Ban damu da hakan ba illa iyaka dai ba na yarda wani abu ya haɗa mu. Ko maganar shirye-shiryen makaranta ta ni nake yin abuna ba na tsayawa jira. Tunda yanzu ina ɗan samun kuɗin aikina kuma an koma ba mu abinci a gidan. Ko ya kula ne shi ma sai na ga duk ya sha jinin jikin shi sai dai fa a zuciyar shi wani abu kan bijiro mishi akan duk lokacin da yake tare da Swan ɗin. Ba don yana so ba, tunda sai a yanzu da ya ƙara yarda da maganar abokin nashi. Suhan ɗin na da wasu abubuwa da suke kamar maganaɗisu ga maza. Duk namijin da zai ɗora idanu akan fuskarta, to fa abin nan zai ja shi har zuwa gare ta. Sau da dama abokin shi kan mishi maganar Suhan ɗin sai dai bai san dalilin shi na rashin ba maganar tasu muhimmanci ba. Ƙarfe 8:30 na safiyar ranar Litinin ɗin ta kama ita ce ƙarshen wata. Wayar Bilal ɗin da take ajiye bisa side drawer ce ta yi ƙara. Ummi ce ta ɗaga. Ganin sunan da yake jiki friend ta ga an rubuta cikin sallama ta kara wayar a kunnenta. Daga can ɓangaren aka amsa mata cikin sakin fuska. Da gani fara'ar mutumin da ke wayar ita yake yi. Friend ya kike? Ina angon naki ne? Ko har yanzu bai tashi ba? Cikin dariya ita ma ta mayar mishi yau kam abin nashi ya bata mamaki. Wai Al'amin ɗin ne yau da zolayar ta haka. Ya tashi ya Amin yana toilet ne yana wanka ya aiki lafiya lau please idan ya fito ki faɗa mishi ya kira ni. Daga can ɓangaren ya amsa mata to ta ce mishi tana mai bashi saƙon gaisuwa ga Amin ɗin. Bai san dalili ba yau kam haka nan ya tashi da kewar gida. Duk da suna waya da sauran 'yan gida har yakan tambayi Mudi driver lafiyar Umman Suhan ɗin amma ita ko da alama bai taɓa tambayar ta ba. Sai dai yau ba zai iya jurewa ba, tun cikin dare ne tunaninta ya yi matuƙar damun shi. Sai mafarkai marasa daɗi da yake yawan yi kwanakin nan. Shi kanshi ya rasa dalilin son tafiyar tashi ƙasar tashi. Amma gaskiya bai jin zai iya tsallake yau bai bar ƙasar ta Amurkan ba. A hannun Abi yanzu da ya riga ya ƙware da komai ya bar ofis ɗin har ya haɗa jaka. Sai kuma ya koma ya zauna ya kira aminin nashi. Fuskar shi babu walwala sam, sai dai wani fari da ya ƙara. Fatar nan ta murje kamar Bature don in ba Hausa ka ji ya yi ba, babu abin da zai hana ka ce mashi Ba'indiye. Gashin nan baƙi siɗik da ya kwanta mashi har ƙeya, ba aski kanshi sai dai gyaran fuska.
Sanye yake cikin lallausan yadi ɗan ƙasar Turkiyya mai walwali, an yi mishi ɗinkin good luck. Al'amin ɗin mutum ne mai kwarjini da haiba, duk wanda ya kalle shi sai ya sake waiwayawa ya kalle shi. Wayar shi ce da take cikin aljihun gaban rigar tashi ta ɗauki tsuwa, ƙirar iPhone 11 Pro Max. Da ko ƙasar tamu ta Najeriya ba ta kai ga shigowa ba, sai faman tallarta da ake ta yi. Ɗagawa ya gami da cewa, "Friend, how far?" Bilal ɗin ne ya shiga cewa, "Shegen kaya. Ka yi wuyar ji fa mutumina, na san ayyuka ne suka yi maka yawa. Wallahi kuwa, amma ga ni na shirya yanzu zuwa Najeriya nan da ƙarfe 3. Ka zo ka ɗauke ni domin yanzu haka kai tsaye airport na nufa." "What?" Bilal ɗin ya amsa mishi ta ɗaya ɓangaren, bai tsaya jin me zai ce mishi ba ya ci gaba da faɗin, "Gaskiya ba ka yi shawara da ni ba. Da ban bar ka ka zo ba. Yanzu haka kana dawowa komai zai kwaɓe, bros. Ina mai baka shawara, gobe ne Swan ɗin za ta tafi makaranta. Ka bari har sai ta tafi sannan ka zo. Ka san yanzu abubuwa sun yi masa sauƙi sosai. Sanin da mom ta yi yanzu ba ka nan, yarinyar na shirinta a tsanake. Domin yanzu babu damuwar komai a ranta, amma fa ni a ganina." Shiru ya yi ta can ɓangaren, sai kuma lokaci ɗaya ya koma ya zauna yana mai sakin ajiyar zuciya mai ƙarfi har sai da Bilal ɗin ya jiyo shi. Dafe kanshi ya lallai fa shi wannan abin ya fara damun shi. Yana buƙatar ya ga kowa nashi. Kusan yanzu wata 7 kenan fa. Lallai ashe ya yaudari kanshi da har yake tunanin sai Suhan ɗin ta gama makaranta ta yi aure sannan zai dawo. Sai ga shi ko tafiya ma ba ta yi ba ya fara kewarsu. Jin da Bilal ɗin ya yi Al'amin ɗin ya yi shiru, ya san ya yarda da maganar shi. Tankawa ne kawai ba zai yi ba, ya sanya shi shiga lallashi. Sai dai fa shi a ganin shi Al'amin ɗin na zuwa zai dagula komai. Ga shi yanzu baya son duk wani abu da zai taɓa mishi Suhan ɗin tashi. Duk da ya kula da janye jiki da take yi da shi. Kuma tabbas ya san yanzu Al'amin ɗin na yin arba da ita, mikin da ke cikin ran shi zai tashi ne domin yanda hankalinta ya ƙara kwanciya ta sake yin ɓulɓul da ita. Ga kyawun ta da ya ƙara fitowa a fili. Yana so ne ya kafa gwamnatin shi gare ta, duk da ya san abu ne mai wahala a yanzun kam. Har sai ta fara karatun nan tukuna, domin yanzu ita karatun ne a gabanta. Bai ƙyale shi ba har sai da ya tabbatar ya kwantar mishi da hankali sannan ya kashe wayar. Shi ko Al'amin ta ɓangaren shi zama ya yi ya kwanta rigingine a kan bayan shi, ya rasa dalilin shi na amincewa abokin nashi. Ya rasa kuma me ya hana shi gaya mishi hankalin shi ne ya kasa kwanciya. Gani yake yi kamar wani abu zai same su. Duk da Bilal ɗin ya shaida mishi cewa yanzu komai lafiya lau. Bai jin zai sake fita ko'ina. Kallon shi ya kai kan jakarsa da take ajiye gefe wadda ya haɗa 'yan abubuwan buƙatar shi. Ji yake yi kamar ya tashi ya tafi. Amma wata zuciyar na ba shi cewa ya bi shawarar abokin nashi. Da haka har wani ɗan bacci ya sure shi a wurin yana saukar da ajiyar zuciya a hankali. Bilal ɗin na kashewa ya ci gaba da shirin shi. Ummi da ke zaune bakin gado ce ta kalle shi. Cikin rashin jin daɗin barin abokin nashi ya zo ya ga iyayen shi. Ni ko diya sai in ga kamar ka bar shi ya zo ɗin. Alabashi ko kwana 2 sai ya yi ya koma, hankalin shi zai kwanta at least. Bai bar abin da yake yi ba ya shiga ba ta amsa. Ba za ki gane ba ne, sweetheart. A halin da ake ciki yanzu yarinyar ba ta buƙatar zuwan shi. Shi kuma ya fake ne da iyayen nashi, amma a zahirin gaskiya zuwan nata ne. Ni kuma ba zan lamunta ba ya dagula lissafin bayan Allah. Ni kuma ba zan lamunta ba ya dagula lissafin bayan Allah. Ya yi haƙuri har ta tafi. Nan ne yake faɗa mata duk abin da suka shiga a can baya da dalilin tafiyar Al'amin ɗin America. Ajiyar zuciya ta sauke tana mai cewa Allah ya zaɓa mata abin da ya fi zama alkhairi a rayuwarta. Da amin ya amsa mata har yanzu yana mai ɗaura links a hannun shi, sai da ya gama ne sannan ya ɗauki briefcase ɗin shi ya fice. Har bakin ƙofa ta raka sai da ta ga fitar shi sannan ta juya zuwa cikin gida. Tana mai tausaya ma Suhan ɗin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.
Dan da kai maye ne ka kama mutum, wallahi sai ka cinye shi. Kai wani irin fitinannen mutum ne wai? Wai ni kaɗai ce mace a duniya ko kuma ni kaɗai ce autan mata? Ka je ka nemi wasu mana mata da yawa a duniya.
Ba ke bace autar mata, amma ke zuciyata take so.
Wallahi Umma, ina son ta. Ina son ta, ina ƙaunarta. Amma har yanzu ta ƙi amincewa da ni. Ta ƙi bani dama. Ta ƙi yadda ma ta dinga tsayawa tana saurara na.
Ta ce ita ba ta so na.
Dausayi Films Productions ke gabatar muku da sabo ƙayataccen fim mai dogon zango mai taken Makircin So. Makircin So, labarin da ya ƙunshi rikitacciyar soyayya, yaudara, cin amana, makirci a gefe guda gami da soyayyar gaskiya.
Na tabbata tun kafin zuciyata ta karyata ki ma taki zuciya ta riga ta karyata ki.
Idan ka ƙaryata rashi na, kuma hawayen da suke zuba akan idanuna su ma ƙarya ne, Dini.
Wai kai har yanzu baka haƙura da yarinyar nan ba ne? Tunda ta ce ba ta son ka, ka ƙyale ta mana.
Dini, me yasa kake son ka hukunta ni da kuskuren da na riga na yi shi a baya? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
In banda ta rena maka hankali, ya aka yanzu ta da ta ce tana son ka? Wato ta ji labari kayi kuɗi shine ta lallaɓo ta dawo ta ce yanzu tana son ka.
Ba irin wahalar da ban sha ba a wurin neman soyayya. Ban samu ba, kika ki fara dama kwata-kwata.
Ta haɗa kai da ƙawayenta don kawar da ahalinsa duk a cikin shiri mai dogon zango na Makircin So. Don ganin yadda za ta kaya, ku kasance da Dausayi TV Channel a cikin shirin su na Makircin So, wanda zai dinga zuwar muku a duk ranar Laraba, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 2020, lokaci ƙarfe 8 na dare. 'Yan wasa: Zahraddeen Sani, Shu'aibu Lawan Kumurci, Fati Washa, Sadiya Adam, Asma'u Mina, Ummi El Abdul, Sadi Sabo, tare da gabatar muku da jarumi mai salon haskawa, Al'amin Trifle. Ɗaukar nauyi, Dausayi TV Channel. Labari tsarawa, Shafi'u Daudagiwa. Shiryawa, Abban Dausayi. Bada umarni, Ali Gumzak Sak.
Mahaifiyar Dini tana nema ta zama mana cikas akan dukiyar da muka kallafa buri a kanta.
Kawai magana ne akan ya za a yi a kawar da mahaifiyarsa da ƙannensa.
Ba ma da wata shawara da ta wuce wannan.
Makircin So.